الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على محمد المبعوث رحمة للعالمين، نبينا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wunin 10 ga watan Ramadana na shekara 1442 bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina. 22 ga watan 4 na shekara ta 2021 miladiya. Daga masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a nan Bauchi, inda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muke cikin Suratu Yusuf alaihi salam. Yau za mu tashi daga aya ta 30, mu karanta zuwa abin da ya sawwaka. Allah ya mana muwafaka, mu karanta daidai, mu fahimce shi kuma mu yi aiki da shi. Wa qala niswa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه، قد شغفها حبا، إنا لنراها في ضلال مبين. فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكأا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن. فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم. قالت فذلكن الذي لمتنني فيه، ولقد راودته عن نفسه فاستعصم، ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ubangiji madaukakin sarki ya ce, wa qala niswatun fil madina. Sai waɗansu mata da ke cikin gari suka riƙa cewa, imra'atul azizi turawidu fataha an nafsi. Matar Azizu tana neman ɗan gidanta da lalata, alhali shi ba da sonsa ba. Qad shaghafaha hubba, haƙiƙa so ya yi mata nisan da har ya keta wato zuciyarta. Inna lanaraha fi dalalin mubin, lalle mu muna ganinta a cikin ɓata mabayyani. Falamma sami'at bi makrihinna, yayin da ta ji wannan makirci nasu, Allah ya ce arsalat ilaihinna, sai ta aika musu da goron gayyata. Wa a'tadat lahunna muttaka'a, kuma sai ta tanadar musu da wani wurin kishingida domin cin abinci. Wa atat kulla wahidatin minhunna sikina, kuma ta baiwa kowace daga cikinsu wuƙa ta riƙe don ta yanka da kanta. Wa qalat, sai ta koma ta shirya Yusuf tsaf, sai ta ce da shi, ukhruj alaihinna, fita ka ratse a tsakaninsu. Sai ko ya fito ya ratse. Falamma ra'ainahu, yayin ko da suka ganshi, Allah ya ce falamma ra'ainahu akbarnahu, sai suka girmama al'amarinsa har ya wuce iya tsammaninka. Wa qatta'na aydiyahunna, har suka yayyanke hannuwansu. Wa qulna hasha lillah, Suke cewa subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah. Ma hadha basharan, wannan dai ba dan adam ba ne. In hadha illa malakun karim, wannan ba kowa ba ne sai mala'ika cikin masu darajar cikin mala'iku. Qalat, sai ta ce fadhalikunna alladhi lumtunni fi, wannan shine yaron da kuke zargina a kansa. Walaqad rawattuhu an nafsi, haƙiƙa na neme shi, na neme shi a kansa, fasta'sam, amma ya kame, ya riƙe aji, ya ƙi yarda, ya kame kansa kenan. Wala in lam yaf'al ma amuruhu, amma na rantse matuƙar yaron nan bai yi abin da nake umartarsa ba, la yusjananna, za a kulle shi a kurkuku, wala yakunan min as-saghirin, kuma tabbas sai ya zama cikin ƙasƙantattu. Allah Maɗaukakin sarki ya nuna mana cewa labarin da aka nemi ya ɓuya ya bayyana. Sirrin da aka cewa Annabi Yusuf a'rid an hadha, shi ya yi shiru ya kame. Amma duk wani sirrin magana a duniya in ya wuce mutum biyu, in ya wuce daga kai ya je zuwa second party, to zai iya wucewa ya fita. Kana da tabbas akan kanka ne kadai akan labari, ka san baka gaya wani ba, amma baka san second party ya kare ba. Don haka muna da tabbacin Annabi Yusuf ba zai faɗa ba, amma ba mu da tabbacin ta ina magana za ta fito. Ta yiwu ta fito daga wurinta ita da kanta, saboda yadda mata suke akan sirri. Za ta iya samun ‘yar uwarta ta ce zan gaya miki wani sirri, karki gawa kowa, na yarda da ke ne, in ba ke ba ba zan gaya wa kowa ba. Sai ita wadda aka gaya mata ta je ta samu ‘yar uwarta ta ce zan gaya miki wani sirri, amma an ce kar in gaya wa kowa, don haka ke ma kar ki gaya wa kowa, saboda ta yarda da ni ne yasa ta gaya mu. Don haka yarda da na yi da ke kaɗai yasa zan gaya miki abin da sai da aka yarda da ni aka gaya mu. Kin ji, kin ji abin da ya faru da Imra'atul Aziz. To ita ma waccan sai ta je ta samu wadda ta yarda da ita. Haka za a yi ta yi har ya zama wakala niswatun fil madina, labari ya shiga gari. Kun san kuma irin wannan labari yanda yake kamar wutar daji. Don haka duk inda mata suka zauna a majalisa tasu ta gulma, ba a da abun tattaunawa sai wannan abun kunya, wannan mace ta bayar da mata, wannan mace ta yi abun kunya. Imra'atul Aziz, kun ji fa matsayinta, Imra'atul Aziz, matar Aziz. Anniswa ismul jam'i ne na almar'a, mace. Idan aka tara su sai a ce anniswa, in aka ce gaba ɗayansu sai a ce annisa. Amma anniswa wani adadi na mata, ismul jam'i ne la mufrada lahu min lafzihi. Fil madina bi ma'ana fi madinati Masar, a birnin Masar kenan. Wannan ya nuna cewa ƙasar Masar tun da birni ne tun a wancan lokacin. Na ce muku mun je can gaba za mu yi bayani akan civilizations ɗin ƙasar Masar da kuma yadda take a tsakanin ƙasashe a da da kuma yanzu. Amma yanzu ba lokacin wannan darasin ba ne. Fil madina sai suna cewa Imra'atul Aziz, matar Azizu. Matar Azizu mun yi bayani akan ta tun baya da sunanta kamar yadda malaman tarihi suka ce. To Al-Aziz shine mijinta. Me yasa ake ce masa Al-Aziz? Ba ana nufi Al-Azizu na sunan Allah ba ne. Su haka suke kiran sunan. Waɗansu suka ce ana ce masa Al-Aziz saboda shine ma asalin sarki. Ana fahimta? Waɗansu suka ce ana ce masa Al-Azizu saboda shine prime minister. Akwai sarki amma shine Alwazir, don haka shine matsayin prime minister. Waɗansu suka ce ana ce masa Al-Aziz saboda shine commissioner of police, bi ma'ana ra'isu shurtati Masar. An gane? Ko ma wanne ne dai shugaba wanda ake girmama shi, shi suke ce masa Al-Aziz. To matarsa kuma ya nuna cewa lakabi ne wanda shine aka san shi da shi, shi yasa aka sa masa al-alif wal lam. Ana ganewa? Don haka abin da ya fi kusa shine ka ce a lokacin shine prime minister. Akwai al-malik daban, shine sarki, shine can za mu ji labarin sa, wa qala al-maliku inni ara sab'a baqaratin siman wa qala al-maliku utuni bihi.
To amma a nan da ba a faɗi al-malik ba, ana ce al-aziz, kaga ba asalin sarki ba ne. To amma matsayinsa bisa ga wannan da ake ta magana a kansa, in an ce imra'atul aziz har za a gane shi, ba mamaki ya zama matsayinsa kamar na prime minister ɗin ne, wanda a fadar sarki shine kamar waziri, shine mutum wanda yake second in command, ko kuma shine kamar deputy ko vice president. Don haka sai suna cewa wannan matar, matar al'azizu, turawidu fataha an nafsi, tana ta neman yaron gidanta, an nafsihi. Abun kunyar shine shi ba ma so yake yi ba. Sai suka ce qad shaghafaha hubba, haƙiƙa so ya mata nisa inda har ya keta marufin zuciyarta, har ya keta ƙoƙon zuciyarta. Shi wannan qad shaghafaha hubba, hubban inna mansubun ne ala tamyiz. Shaghafaha suka ce wato abun nan balagal hubbu shighafa qalbiha, soyayya har ta je a shighaf shine ghilaful qalb, wato yanar da take lulluɓe da zuciya. To wato idan so yayi nisan da har ya je ya keta, ya yaga wannan marufin, har ya shiga cikin ƙoƙuwar zuciyar, to shine ashaghaf, ta yanda ya lulluɓe zuciyarta ta ko ta ina ba inda zai iya fitowa. Don haka zuciyarta ta zama kamar tasa ce, shine ma'anar qad shaghafaha hubba. Sai suka ce inna lanaraha fi dalalin mubin, lalle mu muna ganin ta fi khata'in wadihin bayyin, wannan tana cikin babban kuskure, wannan ta kwafsa, ta ɓata sunan mata, tir da wannan abin da take yi. Shine abin da ake ta magana, duk inda aka ganta za a yi zumɗe sai dai a yi shiru, in ta tashi a wurin sai a faɗa. Ana fahimta? Sai Allah ya ce falamma sami'at, sai ta samu labari. Ka san shi ma irin wannan duk yanda ake yi da kai, wata rana sai ka ji labari. Akwai murmushin da in ka zo za a yi maka daga zuci, akwai kuma wanda za a yi maka na yaƙi. To haka in ta zo ana haka, ashe yaƙi ake mata. In ta tafi duk ana ta mata dariya. Kai, wannan abin da ta yi, kai, wannan ta kwafsa, wannan yar yawa ce, haba yaushe zan yi wannan abun kunya. To mata suna ta faɗar wannan, sai labari ya zo gare ta. Falamma sami'at bi makrihinna, Allah ya ce yayin da ta samu labarin wannan makirci. Wannan ya nuna cewa an kira shi makirci saboda abun ya ɓata mata rai, kuma saboda abun asali suna yi ne domin a yaga mata rigar mutunci. Ba wai manufarsu ita ce a zo a gaya mata ta gyara ba, saboda ba wadda ta zo ta yi mata nasiha, sai zai su riƙa faɗa. Ka ga nuna asalin makirci ne. Sannan kuma suna yi ne saboda idan ma tana da waɗansu mata magoya baya, kasan su matan manya za ka samu akwai 'yan tim ɗinta, akwai 'yan tim ɗin su wance, akwai 'yan tafiyar su wance. To duk waɗanda suke magoya bayanta za a ƙwace musu, za a ƙwace mata su, su koma magoyan bayan waɗansu. To wannan shi yasa aka kira shi da makirci. Suna yi ne domin wato su kashe mata kasuwa a cikin mata. Kasan kuma yadda matan manya suke wajen son cin kasuwa. To shine ma'anan almakru, an kira shi da makirci kamar yadda aka yi ta kiran alkaidu a baya. Falamma sami'at bi makrihinna, sai Allah ce arsalat ilaihinna, ai arsalat ilaihinna bi da'wa, sai ta aika musu da goron gayyata, ku zo akwai party yau. To ka san kuma mata sun je akwai party, duk da dai ana gulmanta ba, amma kuma za a ce za mu je mu ci banza, wallahi za mu je mu ci banza. Ba mamaki ba za ta ba mu ma don ta kashe mana baki ne, mu je mu ci mu ƙoshi, kuma wallahi a wurin ma sai mun yi zancen ta. Shine makarihin da ke su ba san ita kuma wannan matar da a kanta aka ce inna kai da kunna azim, wannan matar ta fi su sanin, ta fi su gane gari. Don haka da ta aika sai duk suka amsa, sai aka zo aka taru. Arsalat ilaihinna, amma tun kafin su zo a'tadat lahunna muttaka, bi mana hayya'at lahunna wa ahdarat lahunna, ta gama jera musu muttaka'an, Ai namariqu yuttaka'u alaiha lil akl, shimfiɗu irin na gidan mulki da gidan hutu wanda za a shimfiɗa. Ka san in hutu yayi hutu, to kishingida ake ana cin daɗi. Amma in hutun ɗan kaɗan ne, sai a zauna a dining table ana yi ana tattarewa a. Amma in hutu yayi hutu a gidan manya na ƙarshe, za a shimfiɗa shimfiɗi ne na darduma, sannan a kawo matasai irin wanda zaka kishingida, kuma kana ci kana tsotsa kana kishingide. Barori kuma suna yawo suna fifita ka, ana zuba maka shayi da asir. Don haka wannan shine irin abin da ta tanadar musu. Ya nuna cewa tsari ne irin na al'adar Rumawa wanda a da haka suka saba, wanda ba kowa ke da irin wannan damar ba. Dadduma ce ta ƙasaita wadda ka samu ka ɗora mazauninka a kai ma kawai alfarma ce. To kuma sai a kawo maka wannan muttaka. Ai kun san irin wannan abin da ake shimfiɗa wanda ke kama da matashi irin na ƙasaita a gidan mulki. To sai aka ajiye wa kowa ga dardumarta, ga wannan abun wato wanda za ta kishingida a kai ta huta, kuma ga abincin, ga wukar, ga komi a gabanta, an gama shiryawa. Yanzu in za ka auna abun za ka ga tsayin wurin da girman inda ta tanada. Wannan duk ta kashe wannan kuɗin saboda wata manufa kawai take so ta cimma. Shi yasa ɗan siyasa zai iya kashe ko nawa ne don ya cimma wata manufarsa. Don haka ita tunda tana gida na siyasa, taɓa mata mutunci taɓa mutuncinta ne a siyasance. Saboda duk yadda matar ɗan siyasa ta kai, duk ƙoƙarinsa akan gina tasa siyasar a cikin maza, ita kuma tana son gina tata siyasar a cikin mata. Don haka duk inda kuɗi yake zai fito, ko daga wurinsa ko yaƙi ko ya so sai kuɗi ya fito inda za ta yi ita ma ta gina nata mulkin. Shi yasa Allah ya ce a'ata da ita ta tana da komi lahunna gare su muttaka'an. An gane ko? Sannan kuma wa atat kulla wahidatin minhunna sikina, kowa aka bata wukarta daban, ba yanka ki ban aro. Wannan ya nuna cewa me za a kawo wanda sai an yayyanka da wuka. Kaga dai a taƙaice dai zaka ce akwai, sannan akwai, sannan akwai. Kuma a baka a hannunka a ce maka kai zaka yanka, ba an yayyanka. In aka yayyanka za a yan maka ne, amma aka baka kai zaka yanka iya buƙatar ka. Serve yourself kenan in ji wani. To wannan shine abin da ta tanadar wa kowa, shine atat kulla wahidatin minhunna sikinan, ay wazza'at lahunna sakakin taqta'u biha sakakin tuqta'u biha al-lahm wa ghayruhu. Abinda ake yanka nama, ake yanka fruit, ake yanka wane ne, duk gashi ki ɗauka ki yanka da kanki, ki iya buƙatar ki. Allah ya ce wa qalat, sai ta koma sai ta shirya Yusuf, ta ce da shi shirya, ukhruj alaihinna, fita ka ratsa ta cikin su, ka bi ta tsakiyar su ka wuce, wucewa kawai za ka yi, ba ma sai ka yi magana ba, fita kawai su ganka. Su kuma ba san Yusuf din ba, saboda siyakin yana nuna cewa ba wanda ya san shi. Tana kulle shi a gida, amma suna ta jin labari ana cewa ka wannan tana neman bawanta, bawa kuma ha ma wannan wani irin abun kunya ne, bawa. Kuma ba duk muna da bayin ba, a bayin naku ba irin nata ba ne. Shi yasa ta ce shi ya fito ya ratsa ta tsakiyarsu, ukhruj alaihinna. Shi kuma sai ya mata biyayya sai ya fito. Yana fitowa falamma ra'aynahu, Allah ya ce da suka gan shi ana cikin yanka, Allah ya ce akbarnahu, sai suka girmama Yusuf, bi ma'ana azzamna sha'nahu, wato abin da suka gani na tsananin kyau, min kamali jamalihi wa baha'ihi wa shama'ilihi, wannan abin da suka gani na abin da ya tattaru a tare da shi na wata irin baiwa ta Allah wadda siffantawa a yanzu ba zai taɓa yiwa a siffanta maka ba, don ba za ka taɓa iya siffanta mutum irin Annabi Yusuf ba alaihi salam. Tunda an ce maka fa u'tiya nisfal jamal, a ce kyau gaba ɗayanta a raba kashi 100, Sai a raba mana 50, shi kaɗai a bashi 50 ɗin. Kaga wannan ai ba zai yi yadda za a iya abin nan, yadda za a iya misaltawa har ka gane ba. To amma daga jin abin da ya faru a nan, kai kanka ka gane cewa lallai kyau ɗin ya wuce. Waɗannan fa ana maka magana akan Egyptians ne a wancan lokacin, wanda kuma waɗanda suka san bambance-bambancen halittar bil'adama, yadda suke siffanta kyau irin na Egyptians, musamman kuma na wancan lokacin, su kansu ya kyansu yake. To amma su ga irin wannan kyan da har zai rikita su har su yi abin da aka faɗa a nan, ka san wannan kyan ta wani wuri ba za ka ga laifinsu ba. Shine Allah ya ce sun ga Yusuf, amma fa ruɗewarsu ta sa har suka yayyanka hannayensu, bi ma'ana jarrahna aydiyahunna, ba wai sun yanka har hannun ya faɗi a ƙasa ba, a'a, suka rinka tsaga hannayensu har yana jini, amma ba su sani ba, ba su lura ba, saboda kawai tsabar kallon Yusuf. Wannan ba tatsuniya ake ba, labari da na cikin Alƙur'ani, nahnu naqussu alayka ahsanal qasas. Wallahi haka aka yi. Wannan dole ya baka mamaki wallahi. A ce ganin mutum ya sa tsananin kyansa ya sa bayan ka girmama shi, ai wannan ma kawai ya isa. Bawa ne fa, a madadin su gan shi tun da turo shi aka yi, amma akbarnahu, suka girmama shi. Ana girmama bawa ne? Wannan bai isa ba fa, qatta'na aydiyahunna, suka rinka yanka hannunsu, jini yana zuba, ba su gama ba fa, wa qulna hasha lillah. Ba san lokacin da dukkansu suka ce subhanallah, ba su gama ba fa, ma hadha basharan, wannan ba dan adam ba ne, kai santin yayi yawa. Suka wuce suka ce in hadha illa malakun karim, kai wannan ba kowa ba ne, mala'ika ne, a cikin mala'ikun ma irin na musamman ɗin nan ne aka zaɓo mana yau. Sun manta fa gayyato su aka yi, sun manta ita ta turo shi, amma tsabar abin da suka gani ya sa yanzu ba ta ita ake yi ba, mala'ika yau suka gani. To wannan ya nuna duk yadda suke da makircin nan, wallahi wannan ta dama su ta shanye. Kaga su sun yi ta yin nasu ya cika gari wa ƙala niswa, ita yanzu ta yi nata lokaci ɗaya duk ta buge su. Yanzu wannan abun kunya da suka yi, dan Allah inda za ta zo gabansu za ta yi musu gwaliyo. Shi yasa da ta zo ta ce fa zalikunna, kun ga wannan yaron shine allazi lumtunna ni fihi, shine yaron da kuke ta magana a kaina, kuke ta cewa wai na yi kaza, na yi kaza, na yi abun kunyan ne. Yanzu ma za ku ce abun kunyan ne? To kaga a daidai irin wannan lokaci za su ce a'a, gaskiya hajiya kiyayi, wallahi hajiya in dai wannan ne, a'a wallahi ba mu ga laifinki ba. Fa zalikunna alladhi lumtunna fi. Saboda ci gaba da faslasa kanta da ta yi, Ibnu Ashur ya ce dalili ne da yake nuna cewa sun nuna mata cewa suna ta'atufi da ita, sun nuna mata cewa kai, mun dawo cikin fatinki, wallahi ki ci gaba da ƙoƙari, wallahi sai inda ƙarfinki ya ƙare haji. Shi yasa ita ma sai ta dawo tare da su. Ai da gulmanta ake, yanzu kuma ta zo har tana fallasa kanta a gaba, ya nuna cewa sun zo sun dawo fati ɗaya ne. Waɗansu suka ce siyaƙin ma yana nuna kamar da can gaba shi da kansa Annabi Yusuf zai ce yad'unani ilaihi, ya zama dukkansu. Don a lokacin ma daga baya sai aka fara wannan, sai ta ratse ta bi shi da Allah, to ko dai wannan ma da Allah rabu da wancan ni na aka suka rinka bin sa ɗaya bayan ɗaya, sai zama fitinar yanzu ba tata ita kaɗai ake yi ba, yanzu ya zama kuma matan gari gaba ɗaya. Yanzu inda ana laɓewa a yi gulma, yanzu an je kuma fa kaga yanzu ya zama ko ina kenan, gari ya ɗauka. Shine ta ce hadha alladhi lumtunnani fi, ma'ana ayyartunnani fihi, wannan shine abin da kuke ta zagina akan shi, wannan shine. Wala qad rawatuhu an nafsi, da gaske ne cewa yanda kuka ce din da gaske ne na neme shi, fasta'sa, amma fa yaron na ya kame. Allah ta ce wallahi da gaske ya kame. Ka to yanzu ya za a yi kenan? Ta ce wala illam yaf'al ma amuru, ai na riga na yi niyya ba zan koma da baya ba.
Ba zan bari in ji kunya a banza ba, ko dai yayi abin da na sa shi, ko kuma sai na nuna masa cewa wallahi bai isa ba. Mu ba a ja da mu a zauna lafiya. Tunda ya ce ba zai yi ba kuma ni ya kunyata ni, to wallahi sai na sa an kaskantar da shi, za a je a kulle shi a kurkuku, kuma sai na sa an mai da shi makaskanci. Shine wala illam yaf'al ma amuruhu la yusjanan wala yakunanna min as-sabirin. Me Allah ya ce a gaba?
قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين.
Na'am.
فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهن.
Na'am.
إنه هو السميع العليم.
Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce ƙala, ya ce sai Annabi Yusuf ya ce rabbi, ya Ubangiji na, asijinu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilai. Ni kam kurkuku ya fiye mun sama da abin da suke kira na zuwa gare shi. Gara mun zaman kurkuku akan wannan abin kunya. Wa illa tasrif anni kaidahunna. Ya Ubangiji, idan fa baka kawar mun da kaidin waɗannan mata ba, sun yi taron dangi a kaina, asbu ilaihinna, zan iya karkata zuwa gare su, wa akun minal jahilin, da haka kuma zan zama cikin masu aikin jahilci. Fastajaba lahu rabbu, sai ubangijinsa ya amsa masa addu'arsa. Fasarafa anhu kaidahun, sai Allah ya kawar masa da kaidin waɗannan mata. Innahu huwa sami'ul alim, saboda shi Allah shine mai ji ga roƙon bawansa, kuma shine masani ga iya bukatunsu, kuma yake ba su daidai gwargwadon abin da suka cancanta. Allah Maɗaukakin sarki ya ce Annabi Yusufu alaihi salam da wannan abun ya yi masa yawa. Malamai suka ce siyakin yana nuna cewa abin ya tashi daga kan ita matar kaɗai, ya zama Yusuf bai isa ya fita ba. Duk inda ya fita sai mata su rinka leƙowa a waje suna, wane zo ta nan, ko in an gan shi a hanya a tare shi, in yana cikin gida bai tsira ba, in ya fita bai tsira ba. Shi yasa ya ce yad'unani ilaihi, suna ta kira na ta duk inda ya shiga haka ne. Kuma kowa sai ta rinka ce ai ni na fi wance ko ni na fi maka wance ko, shikenan an mai da shi mutumin banza. Kowa tana wasa da hankalinsa, ba wanda take neman sa sai da sharri. Shi yasa abin ya dame shi sai ce ya Ubangiji, wannan kurkukun da ake mun barazana a kai, bi ma'ana as-sijnul ladhi aw'adat li bihi, wannan kurkukun da take mun barazana da shi, ni ahabbu ilayya, shi yafi mun ma sauƙi, mimma yad'unani ilayhi min al-fahisha, wannan abin da suke nema na alfasha gara mini zaman kurkuku a kansa ya Allah. Wa illa tasrif anni kaidahunna, idan ba kai ne ka raba ni da kaidin su ba fa, ka shiga tsakanina da su, asbu ilaihinna bi ma'ana arkan ilaihinna wa amil ilaihinna, wannan ya zama majzum ne saboda jawabu shart. Idan fa baka raba ni da su ba, zan iya fadawa cikin tarkonsu. Wa akun minal jahilin, kuma zan zama cikin jahilai. Saboda duk wanda jahilci ba wai shine kai aiki ba ka sani ba. Duk wanda ya saba ma Allah, an gane, da gangan, to za a ce wannan ya yi aikin jahilci, ko da shi ba jahilin ba ne. Saboda kana iya kaskantar da kanka duk saninka, in kai aikin jahilci sai a ce maka jahili. Ana fahimta? Shi yasa Allah ya ce wa Annabi Nuhu alaihi salam lokacin da ya ce inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta ahkamul haki wa anta arhamur rahimin, ko sai shi kuma sai yake cewa innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayru salih, ko innahu amila ghayra salih. Sai ya ce masa inni a'iduka an takuna minal jahilin. Sannan lokacin da Annabi Musa mutanensa suke ce masa yanzu istihza'i kake mana, sai ce a'udhu billahi an akuna minal jahilin. Shi yasa Allah ya ce innamat tawbatu ala Allah lil ladina ya'maluna su'a Bi jahala. To aljahalatu shine ka san abu amma ka zo ka aikata, wannan kai aikin jahilci. Shi yasa ya ce in na yi haka na yi aikin jahilci ai. Asbu ilaihinna wa akun minal jahilin. Fastajaba lahu rabbuhu, sai ubangijinsa ya karɓa masa wannan addu'a. Fasarafa anhu kaidahunna, sai Allah ya raba shi, ya shiga tsakaninsa da kaidinsu. Innahu huwa sami'ul alim. Wan Ubangiji shine mai ji kuma shine masani. Asbu ɗin nan wato asalinsa shine abin nan almailu ila shay. Ana cewa asbu ko kuma saba yasbu sabwan wa sabwatan wa subuwan wa sababatan, bimana ila idza mala ila shay'i wa rakana ilayhi. An gane ko? Kama yuqalu in sabbal ma, kamar yadda ruwan an zuba yake gangara, to haka shi ma gangaren mutum da karkatarsa zuwa wani abu sai a ce in sabba. Shi yasa ya ce asbu ilaihinna. Akan wannan ne wani da bege ya ratsa zuciyarsa yake cewa ila hindin saba qalbi wa hindun hubbuha yusbi. Yace ai ni zuwa ga Hindu ne zuciyata ta karkata. Yace kuna zargina ne akan karkatar zuciyata? Yace ai ƙauna in dai irin ta Hindu ce dole sai zuciyata karkata. Don haka dai wannan shine ma'anan asbu ilaihinna wa akum minal jahilin. Ubangiji ya ce ya karɓi addu'ar Annabi Yusuf alaihi salam kuma ya raba shi da kaidin waɗannan mata. A cikin waɗannan ayoyi akwai darussa masu yawa. Ga abin da lokaci zai iya ba mu ko za mu iya kirgo su nan dai ina da guda 27. Fa'ida ta farko har zuwa ta 10 dukansu Ibnul Qayyim, Allah ya masa rahama, shi ya jero su a wajen tafsirinsa ga wannan aya. Akwai littafin tafsirin at-tafsirul Qayyim libnil Qayyim. A cikin wannan lata'if ne na waɗansu ayoyi ya zaɓa a cikin Alkur'ani ya fassara. To ya ɗauki wannan aya, ita ce ma farkon tafsirinsa a cikin suratu Yusuf. Ya ce a cikin wannan ayar ta wato waƙala niswatun fil Madinati imra'atul azizi turawidu fataha an nafsihi qad shagafaha hubba inna lanaraha fi dalalin mubin. Yace akwai fa'idoji guda 10. Iya maganar su kadai ya ce zai nuna maka yanda kaidin mata yayi nisa. Zaka gane makircin mata har guda 10 a cikin iya daga inda suka fara ce imra'atul azizi turawidu fataha an nafsihi qad shagafaha hubba inna lanaraha fi dalalin mubin. Yace akwai kaidi guda 10. Kaidi na farko shine ba su kira sunanta ba sai suka ce matar wane, don a nuna cewa yau matar aure ce take wannan abun kunyan. An fahimta ko? Shi yasa ba a ce suna, ya ka ce imra'atul aziz. Fa'ida ta biyu ita ce sharrin su da suka zai sai ba su ce matar wane ba, sai suka ce imra'atul azizi, matar prime minister. Saboda haka matsayin mijinta kadai ya kai ya sa ya kamata a ce ta kame akan wani abu. Fa'ida ta uku ita ce da suka ce wato turawidu fata, tana neman wato bawa. Suka ce wannan wani irin abun kunya ne, matar manya in za ta nema ma ta nemi manyan mutane mana, sai ta nemi bawa. Fa'ida ta huɗu ita ce ha bawan ma nata ne, in ma za ta nemi bawan ai sai ta nemi na wani a ɓoye, amma bawan gidanta. Sannan fa'ida ta biyar, an nafsihi, shi baya ma so, ita ce take ta wahalar banza. Gara inda ma yana so ne sai a ce ai akwai riba. Fa'ida ta shida shine turawidu, tana ta nema har yanzu bata samu ba. Saboda inda an ce rawadat ta nema da magana ta ƙare, turawidu ashe har yanzu bata haƙura ba. Suka ce ƙarshe gafa ha hubba, ka son nata ma ya riga ya wuce iyaka, wanda inda a ce nema iya buƙatar ta ta sha'awa ce da shi kenan, amma ita son ma har ya je ya rufe mata zuciya, akan me za ta yi wannan wahala? Sannan kuma fa'ida ta nawa kenan yanzu? Ta bakwai ko? Ta takwas ita ce da suka ce wato abin nan Da suka ce ita ce take nema, turawidu, ita ce take nema, ba shi ne yake so ba. Domin turawidu an nafsihi, inda a ce shi ma ya yarda da abin da sauƙi, amma shi bai nema ba, ita ce take nema. Sannan na gaba kuma shine istimrariyar, ta ci gaba bata daina ba. Da ta nema, ta yi na ɗaya, ta faɗi, ai da sai ta haƙura, amma sai ta zo ta ci gaba. Fa'ida ta gaba ta tara ita ce inda suka ce wannan ta ɓata, inna lanaraha fi dalalin mubin. Sannan fa'ida ta 10 ita ce da suka ce wato abin nan son nata da kuma da ta haɗa so tare da neman murawada. Suka ce ai da ɗaya za ta ɗauka, amma turawidu sannan kuma shagafa ha hubba. Kuna fahimta? Wata in za ta nemi lalata, zalla lalata za ta nema, amma akwai wanda take so kuma daban. Wata kuma in za ta yi soyayyar to ba maganar lalata, amma ita ta haɗa biyu, ga lalata kuma ga soyayya. Kuna fahimta? Shi yasa suka ce mata fi dalalin mubin, wannan batan a fili yake, ai ba a haɗa biyu. Ana fahimta? To yanzu bayan waɗannan fa'idoji nasa guda 10, ga kuma bari mu ƙaro da waɗanda Allah ya sa muka samu fito da su. Na 11 shi ne yadda labari mummuna yake saurin yaɗuwa a cikin gari. An ce Yusufu a'rid an haza, amma sai gashi wa qala niswatun fil madina, labari ya shiga cikin gari. Shi yasa duk yadda kake tsammani sirri zai iya ɓuya, to ka kuma fa sa wato option B cewa in fa labarin ya fito ya za ka yi. Saboda duk yadda kake da shi, in dai labari ya fita daga bakin ka kai ya je ya haɗu tare da wani, to kawai sai dai addu'a wajen fitansa. Saboda galibin mutane ba sa da amanar iya riƙe labari, duk yadda sirrin yake da kuma duk yadda amana take. Wannan ya nuna cewa sai ka san da waye za ka yi magana. Fa'ida ta 12 ita ce labari idan ya zama yana da alaƙa da alfasha kuma ya shafi manyan mutane, to ya fi haɗarin watsuwa. Manyan mutane ko a addinance ko manyan mutane a siyasance. Yanzu kaga ya shafi Annabi Yusuf babba a addini, ya shafi Imra'atul Aziz babba a ɓangaren siyasa da mulki. To nan an haɗu duka biyu. To kuma galibi duk wani abu, duk yanda sirri yake, idan dai ya yi alaƙa da waɗannan, to gaskiya haɗuwar labarin da kuma ƙara gishiri a kai, tendensinsa ya fi yawa sama da in sauran gama garin mutane ne. Kowa zai iya yin tsiyarsa ya sha, amma in ɗaya daga cikin waɗannan ya yi wata tsiya ko ya yi niyyar zai yi ko bai yin ba ma, to labarin sai ya ƙaru. Shi yasa duk wanda yake da irin wannan ya yi taka tsantsan wajen rayuwarsa, ya zama wani abu ko ya halatta ma zai riƙa haƙuri a kai, ballantana abin da yake haram, saboda riƙe mutuncinsa, domin mutuncin waɗannan ya fi saurin watsuwa, kamar yadda a nan waƙala niswatun fil madina, har labari ya shiga gari. Fa'ida ta 13 ita ce wawace irin soyayya ce mai tsanani da har ta zama ƙarshe gafa hubba. Wannan wani irin, wato wata irin soyayya ce. Wannan ya nuna maka cewa soyayya fa idan ta yi nisa ba ta da control. Idan ka ga mutum yana yin mamaki akan so da wani yake yi ko wata take yi, to bayan ka yi mamaki, ka yi addu'a kar Allah ya jarrabe ka da irin so irin wannan. So da in mutum ya fada a cikin irin wannan so ɗin, shi ma bai san ya tafi ba, alhali ya yi nisa, ko an kira shi ba zai ji ba. Malaman musulunci da yawa sun bayar da muhimmanci wa al'amarin soyayya, saboda al'amari ne da yake da alaƙa da zuciya, zuciya kuma ita ce bil'adama. Idan ta yi kyau, gangan jiki ya yi kyau. Idan ta lalace, gangan jiki ya lalace. Saboda ka soyayya tana iya sa zuciya ta yi kyau, tana iya kuma lalata zuciya. Shi yasa suka bayar da soyayya, suka ba wa soyayya muhimmanci ƙwarai da gaske. Akwai malaman da suka yi rubuce-rubuce na littattafai kawai akan soyayya. Muhammad ibn Dawud al-Asbahani al-Zahiri ya rubuta littafi wato Az-Zahra, wanda asalinsa akan tsantsan soyayya ne. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya rubuta littafi Rawdatul Muhibbin wa Nuzhatul Mushtaqin. Sunan littafin Dausayin Masoya. Akan soyayya zalla ya rubuta wannan littafin.
An gane ko? Waɗansu cikin magabata, Abdurrahman ibn Dabbagh al-Ansari, shi ma ya yi rubutu irin wannan. Akwai malamai da yawa waɗanda suka rubuta littafi kawai na musamman akan analysis ɗin soyayya da kuma ɗabi'ar ɗan adam akan abin da yake ƙauna. Malaman musulunci sai su karkatar da soyayya irin yadda ta dace a musulunci. Malaman falsafa da malaman yanayin ɗabi'ar ɗan adam su kuma sai su yi magana akan wato yadda yanayin ɗan adam yake kawai akan soyayya, ba tare da la'akari da wato regulation ɗin addini akan soyayya ba. To amma galibinsu sun haɗu akan cewa so idan ka sake zuciyarka tun daga marhala ta ɗaya zai riƙa hawa marhala ta biyu. So yana da hawa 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 har matakai guda 10. Galibin wanda zaka ga yana soyayya, yana aibata wani, yana gani wani bai yi kaza ba, to mai yana martaba ta farko farko ne. Amma wanda ya yi nisa a can shi baya jin kira. Kuna son jin matakan soyayya guda 10? A cikin Madarijus Salikin, Ibnul Qayyim ya lissafo su kuma ya sake maimaita su a cikin Rawdatul Muhibbin. Marhala ta farko ita ce al'alaka. Martaba ta biyu ita ce al'irada. Ta uku ita ce as-sababa. Ta huɗu ita ce al-gharam. Ta biyar ita ce alwidad. Ta shida ita ce ashaghaf. Ta bakwai ita ce al'ishq. Ta takwas ita ce attatayyum. Ta tara ita ce atta'abbud. Ta 10 ita ce alhulla. Waɗannan su ne martaban soyayya guda 10. Martaba ta farko al'alaƙa. Summiyat alaƙatan li ta'alluqi sahibiha bi hubbi mahbubihi, ko kuma li anna qalbahu mu'allaqun bi hubbi sahibihi, saboda zuciyarsa ta rataya. Shine ma'anan al'alaƙa, shine ratayuwar zuciya. Wanda yake marhala ta farko, zuciyarsa tana rataye da zuciyar wancan, amma bata riga ta kama ba, tana da dai alaƙa. Shine ma'anan al'alaƙa. Martaba ta biyu ita ce al'irada, wa hiya mailul qalbi ila hubbi sahibihi, ko kuma ila hubbi mahbubihi, wato zuciya ta karkata, shine al'irada. Ka ji yawancin abin da yake so kai ma kana so, abin da baya so kai ma baka so. Ai an fara nisa kenan. Haka wani ɗabi'arsa baya son abu kaza, amma saboda wance tana so shi ma sai ga abin yana burge shi. Sai as-sababa, shine asbu ilaihinna. An gane ko? Shine kwarara ke, shine ta yadda kai ka ce zuciyarka ta yi melting ne, sai aka ɗauki ruwan liquid ɗin zuciyar sai aka kwarara a cikin nata, ko aka ɗauki nata aka kwarara a cikin naka. Shine ma'anar as-sababa. Martaba ta biyar ita ce al-gharam. Al-gharam shine bashi. An gane ko? Li'anna qalbahu sara mughraman li mahbubihi, wato kai ka ce yanda wanda ake bin bashi in ya haɗu da mai bin sa bashi, ai galibi in ana bin ka bashi kuma kana damuwa, in ka haɗu da mai kuɗin sai ka riƙa jin wani iri ko? To duk wanda soyayyarsa ta kai irin wannan, kai ka ce bashi ake bin sa, yana ganin sa sai ya rikice, sai ya kasa nutsuwa. Shine al-gharam. Kai, Allah ya raba mu da irin wannan kan. Sai alwidad. An gane ko? Shi wannan daga alwud kenan, shine son da ya kai na bege, wanda koyaushe in yayi tunani tare da shi yake yi, in zai daina tare da shi yake daina. Daga alwidad sai ashaghaf, shine qad shagafa hubba. Yanzu wannan ko tana wajen martaba ta shida kenan. Ashagaf shine ya zama kamar zuciyarka ce aka sanya So ɗin a cikin zuciyarka ce aka ɗauka aka sa a cikin zuciyarta, sai aka rufe aka ɗinke tare, shine ashaghaf. Sai zama wannan marfin da yake rufe zuciyar ya haɗa naka da nata duka a ciki, don haka baka isa ka raba ba. Akwai son da mutum yake kaiwa wanda shi ma yana so ya daina so ɗin fa, kamar na addu'a don Allah in daina in rage, amma ya kasa ragewa. Kaga wannan ya zama shagaf ai, saboda an haɗa su an ɗaure tare. Wata saboda damuwarta akan son wani sai ga tana fatan Allah ya sa ta daina, ya za ta yi ta daina ba ta sani ba. Wannan shine ashagaf. Daga shine sai al'ish. Al'ish, in ka ji an ce al'ish, ai daga jin wannan ka san abin yayi nisa ai. Al'ish shine bege, shine wanda yake zama har kamar ya zama ciwo da gyambo a zuciyar wanda yake da shi. Akwai son da in yayi yawa wa mutum, wallahi in ya tashi shiga cikinsa sai zama kamar bawa ne, sai ya rinka ji a cikin ransa kamar yana da wata cuta ce da bai san lokacin da zai iya samun maganinta ba. Shine al'ish, shine yake iya sa mutum ya rinka tasarrufi kamar bai da hankali. Inda zai daina daga baya a ce masa kai ka riƙa kaza, zai ce kai haba, shi ma bai san yayi abu kaza ba, ko bata san tayi haka ba. Shine al'ish. Sannan marhala ta gaba ita ce at-tatayyum wa huwa tadhallul, shine wanda mutum zai zama kamar bawan wanda yake so ne. Shine wanda duk abin da ya sa shi komin laifinsa zai yi, ko duk abin da take so zai yi, ko da abin zai sa ya shiga wuta. Shine at-tadhallul. Daga wannan ba wani abu sai at-ta'abbud, sai dai mutum ya zama bawanka gaba ɗaya, ya zama zai iya bauta maka. Wannan shine irin wanda muke yi wa Ubangiji. Ana fahimta? To akwai wanda ya ɗauki wani yana son sa irin yadda muke son Ubangiji. Shine yadda Allah zai sa ka kayi abu kaza dole ka kayi, haka wata take son wani, yadda Allah zai iya sa ta dole ta yi, haka ta ɗauki wani take son sa. Wannan ai shine at-ta'abbud. To sai na ƙarshe wanda babu shi, shine al-khulla, shine irin son da wato manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da shi da Ibrahimu alaihi salam suke da shi tsakaninsu da Ubangiji. Wannan shi sauran gama garin mutane ba sa samun wannan. Shi yasa shi ba ma za ka iya fallasa ba, za ka iya fassara shi ba. Kawai ka ce irin ƙaunar da Allah yake yi wa manzansa, irin ƙaunar da manzan Allah yake wa Ubangiji. Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha takhadhani khalilan kama takhadha Ibrahima khalila. Ba wanda Allah ya taba masa irin wannan sai Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai kuma Annabi Ibrahimu alaihi salam. Su ne kaɗai wanda Allah yake musu irin wannan so ɗin. To waɗannan su ne maratib na soyayya guda nawa? Guda 10. Fa'ida ta 15 ko ta 14 ko? Ita ce wato asali ita soyayya, duk da kaji waɗannan matakan nata, ba abin zargi ba ne, ba laifi ba ne yin soyayya, sai dai in ka yi irin wadda aka hana ne. Ka yi soyayyarka ba wanda ya hana ka, kuma ki yi soyayyarki ba wanda ya hana ki, saboda asalin zuciya ba ka iya raba ta da soyayya. Shi yasa Ibnul Qayyim yake cewa duk wanda ma cikin zuciyarsa babu soyayya to bai da imani kenan. Saboda ai tsananin soyayya yasa muke ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya tsananin soyayya yasa har muke iya sujada wa Ubangiji. Inda ba don kaunarsa da muke yi ba, ba za mu masa sujada ba. Shi yasa waɗanda ba sa ƙaunarsa ba za su masa sujada ba. Inda suna ƙaunarsa irin yadda muke ƙaunarsa, da za su masa sujada. Ana fahimta? Ai ko kai kanka yanzu ka tuna ba tsananin tsoro ne yasa ka kake wa Allah sujada ba. In kai sujada daɗin da kake ji a ranka, wannan shine tsananin ƙauna da kake wa Allah. Wannan daɗin kake ji ko tsananin tsoro da firgici kawai kake ji? Ana fahimta? To shi yasa Allah muka haɗa tsakanin tsoro da kuma ƙauna a gare shi. To wannan ƙaunar ita ta sa har muke bauta masa. To kaga in babu ita ai babu ma imani kenan. To sai kuma ƙauna a tsakanin mutane. Wannan ƙauna a tsakanin mutane ta halatta matuƙar ba a ƙetare haddi ba. Ana ƙetare haddinta ne idan ka yi ɗaya daga cikin soyayya guda uku. Na ɗaya, ko dai ka so irin wanda aka hana son sa. Akwai irin wanda bai halatta ka so ba ai. An gane ko? Ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul kafirina awliya min dunil mu'minin. Ƙaunar kafirai sama da mu'minai. Ana fahimta ko?
La tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasulahu. Kaga irin wannan ƙaunar haramun ce. To duk wanda Allah baya so a so shi, to kar ka so shi. Ƙauna ta biyu da ta haramta ita ce wato ka ƙaunaci mutumin da ya halatta a ƙaunace shi, amma kuma sai ka ƙaunace shi ta irin wato manufa wadda shari'a ba ta yadda da shi ba. Yanzu Annabi Yusuf ai ya halatta a ƙaunace shi, annabin Allah ne, amma in ƙaunar da waɗannan matan suke masa irin ƙaunar da ta dace ce? To duk ƙaunar da manufar ta haramun ne, to ita ma ƙaunar haramun ce. An fahimci wannan? Sannan ƙauna ta uku wadda ta haramta ita ce ƙaunar da aka wuce gona da iri, wadda za ta iya sa a saɓa wa Allah sakamakonta, ko kuma ta shagaltar da kai ga bautar Allah, ko ta shagaltar da kai ga abin da zai maka amfani. Duk wannan ƙaunar ta wuce. Yanzu misali, abin da duk zai maka amfani ko da ba akan addini ba ne, sai zama kana son wata ta yadda son ta ya sa ba za ka iya yin abun amfanin ba, to wannan son ya wuce yadda shari'a ta yadda da shi. Yanzu ku misali kuna matsayin 'yan makaranta, sai ka ji kana son wata ta yadda a sanadiyarta ma za ka iya barin makarantar, ko a sanadiyarta za ka iya faɗuwa jarabawa, ko a sanadiyarta za ka iya rasa aikinka, ko a sanadiyarta a irin wannan so ɗin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ihris ala ma yanfa'u, ka je ka nemi abin da zai maka amfani. To ba in ka samu abin da zai maka amfani shine soyayyar ma za ta yi amfani ba? To amma in ka yarda da soyayyar da za ta iya sa ka rabu da abin da zai maka amfani, kamar soyayyar da zai sa mace ta rabu da iyayenta saboda wani namiji, ana fahimta? Ko kai ka rabu da yardar mahaifiyarka ko mahaifinka saboda wata, wannan duk yana daga cikin soyayyar da ta wuce gona da iri. Ballantana ma wanda zai rabu da addini ko ya bar musulunci saboda wata. Allah ya tsare mu da irin wannan. Fa'ida ta 15 ita ce mun fahimci yadda mata ake saurin shigan musu idan ana harkar biki da kuma harkar holewa da liyafa da gayyata. In dai aka ce maka ana gayyatar mace unguwa kuma za a je biki ne, kamar yadda wa arsalat ilaihinna, sun halarta ko ba su halarta ba? Sun halarta. To nan inda yawan mata suke halaka ke gayyata. Ai akwai biki a wuri kaza, ai akwai abu kaza a wuri kaza. Da yawa daga cikin mata irin wannan tafiye-tafiye da suke yi a nan suke halaka. Ko a can za ta je ta haɗu da wata mummunar ƙawa ta ɓata ta, ko a can za ta je ta haɗu da wani ya lalata ta, ko a can za ta je ta makara har mijinta ya fushi. Wata a sanadiyar zuwa unguwa za ta rabu da aurenta, wata a sanadiyar gidan biki za ta yi asara aurenta. Ana fahimta ko? Shi yasa mata su mai da hankali. Wannan makasa da ita Imra'atul Azizi ta gane, shi yasa ta yi amfani da shi akan mata, ta gayyato shi saboda ta gayyato su don ta san lalle za su zo. Ku ne maza yawancin an gayyace ku abu za ka tsaya ka duba ka ga me za a dafa a can, me za a yi waye, irin waɗannan abu sai ga za ka je ko ba za ka je ba. Amma mace ita in dai za a je kawai ita ma za ta je, akwai ko babu shiken. Kuma mata ba su damu da misali yanzu gayyata suna, za ka gayyata suna a cikin azumi ne fa, an san ba za a ci komi ba, amma sai ta je. Me za ta je ta yi? Oho, ba za ta ci ba, ba za ta sha ba, ba za, amma ita dai ta je a ga ɗaurin ɗan kwalinta. Saboda haka mata gaskiya ku mai da hankali akan wannan da Imratul Azizi ta gano cewa wannan yana ɗaya daga cikin inda kuke da rauni. Fa'ida ta goma sha nawa? 16. A musulunci bai halatta ba ka ci a kishingiɗe, duk da cewa su atadat lahunna muttaka'an, ai su waɗannan ba musulmi ba ne. Don haka kai a matsayinka na musulmi in za ka ci abinci to za ka ci a zaune ne, za ka zauna ne, wato upright za ka zauna sai ka ci abinci. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la akulu muttaka'an, ni ba na ci ina kishingiɗe. Zai iya kishingida don ya huta, amma an kawo abinci sai ya tashi ya zauna, saboda ladabi ne na cin abinci a musulunci. Kar ka yi wannan don ka ji a cikin wannan aya. Ana fahimta ko? Kuma galibi akan yi haka ne wato gidaje na 'yan taraf, waɗanda yin akwai mata manufa da zai sa iya mantawa da harkar duniya a shiga harkar lahira, a shiga harkar duniya, Shi yasa ita ma ta sa musu suka yi irin wannan zaman, saboda zai sa a yi sharholiya sosai. To kaga musulunci kuma ba a sharholiyar da za ta sa har a manta Allah, a manta addini. Fa'ida ta nawa yanzu? Ta 17. Ita ce Annabi Yusufu alaihi salam har yanzu yana daraja wannan matar, har yanzu yana mata biyayya. Da ta ce ukhruj alaihinna, hal kharaja alaihinna? Na'am, kharaja alaihinna. Da ta ce fita, ya fita, har yanzu yana mata biyayya. Wancan abin da ta yi bai sa shi ya daina mata biyayya ba. Wannan ya nuna zurfin mutunci irin na Annabi Yusuf. Shi ya ajiye wancan abun a gefe, amma har yanzu ita wato matar ubangidansa ce, kuma yana ci gaba da girmama ta. Wannan abun ne ba zai yarda ba. To haka ne ya kamata ka zama ɗan kirki. Don wani ya maka laifi ko wata ta maka laifi, ka ajiye laifin daban. In dai yana da wata falala a kanka, ka cika masa nasa falala, ka cika masa wannan falalar. Wancan laifin kuma ka ajiye shi a gefe. Ana fahimta? Laifi ɗaya kar ya rusa alherin mutum gaba ɗaya. Da ta ce masa yayi, sai yayi abinsa, tunda nan ba saƙon ba ne, wajen saƙon ne sai ya ce ba zai yi ba. Ana fahimta? Sai fa'ida ta 18 ita ce wannan ya nuna mana tsananin kyau irin na Annabi Yusuf. Kyan da har ya kai a yanka hannaye, kuma mata ne fa suka yanka hannun, ba maza ne suka yanka akan wata mace ba. Fa'ida ta 20 ita ce wato da aka ce wa qatta'na aydiyahunna, har sun yayyanka hannayensu. Wannan ya nuna maka cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi daraja kuma ya fi kyau sama da Annabi Yusuf alaihi salam. Ta ina? Shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, duk da cewa Allah ya ba wa Annabi Yusuf alaihi salam kyau, to annabi mu ma sallallahu alaihi wasallama Allah ya ba shi cikan kyau. Sai dai shi annabi sallallahu alaihi wasallama kyansa ba wanda ya isa ya rena shi, ballantana har mata su gan shi suna yanka hannunsu. Saboda Annabi Yusuf an ba shi kyau amma ba a ba shi haiba ba. Sai aka ba shi kyau amma aka bar kyan haka, shi yasa mata suka rena shi, suka riƙa wasa da hankalinsa. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana da kyau, kyan da zai iya rikita mai gani, amma sai Allah ya ba shi haiba, har sahabbai suke cewa ba ma iya cika idonmu da manzan Allah. Ko kai namiji fa ka ga manzan Allah ka ci gaba da kallonsa, wallahi kana kallonsa sai ka sunkuya. Allah ya sa masa wata haiba ta respect wanda inbuilt ne a cikin zuciyarka, ko ka so shi ko ka ƙi shi, in ka gan shi sai ka ga darajarsa ta wuce ka rena shi. Shi yasa ba za ka taɓa jin wata mata ta masa maganar banza ba, sallallahu alaihi wa sallam. Fa'idoji 20 ɗin nan akan su za mu tsaya. Gobe in Allah kai mu, kafin mu amsa tambayoyi sai mu ƙarisa sauran. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.